Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya haka, ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu tattauna game da koma bayan da Isra'ila ke samu ta fuskar samun goyon baya a duniya. Yadda ƙasashen duniya ke ci gaba da juyawa Isra'ila baya. Abin mamaki, har da 'yan majalisu na Amurka, 'yan jam'iyyar Republican, na ce 'yan majalisu, 'yan jam'iyyar Republican na wato jam'iyyar su Donald Trump, jam'iyyar da take da tsatsauran ra'ayin riƙau na 'yan mazan jiya, waɗanda suke tsananin marawa Yahudawa baya, suke goyon bayan abin da Isra'ila take aikatawa na kisan kiyashi da ainihin goyon bayan bata makamai. To a cikin wannan shirin zamu tattauna game da yadda Isra'ila ɗin ta samu koma baya a duniya yanzu. Maƙiyanta dai a yanzu bincike ya tabbatar da sun fi masoyanta yawa. Waɗanda suke Allah wadai da abin da take sun ɗara waɗanda suke goyon bayan abin da take aikata. Wannan shine muhimmin abin da zamu tattauna akai a cikin wannan shiri a yanzu insha Allahu ta'ala. A jiya mun yi shiri na musamman game da yadda shugaban ƙasar Koriya ta Kudu ya fito da wani bidiyo na kisan kiyashi da wulaƙanci da tozarta gawa da sojojin Isra'ila suka yi a yammacin gaɓar kogin Jordan. Yana mai alakanta abin da suka yi da irin kisan kiyashin da Hitler wa wato Yahudawa, tare da wato nuna ba bambanci a tsakanin abin da Isra'ila ke yi da abin da Hitler ɗin ya yi da abin da kuma Japan ta yi wa 'yan Koriya lokacin da ta yi musu mulkin mallaka daga 1910 zuwa 1945, inda muka ce ta kwashe kimanin shekaru 35 kenan tana musu mulkin mallaka tun kafin a raba Koriya zuwa Koriya ta Kudu ta Arewa. Gaba ɗayansu an ci zarafin matansu, an riƙa tirsasa su suna yin zina don a samu kuɗi da su a ƙarƙashin mulkin mallaka na ainihin ƙasar Japan. To wannan magana ta fusata Benjamin Netanyahu. To fa ba wannan ne kaɗai matakin da aka ɗauka akan Isra'ila wanda ya fusata ta ba, domin ajiyan shugaban ƙasar na Koriya ta Arewa ta Kudu da shugabannin wasu ƙasashe sun fito sun haɗa ƙarfi da ƙarfe domin wato nuna ƙin, wato me ake cewa, ƙin jinin abin da Isra'ila ke yi da ƙoƙarin ɗaukar matakai na diflomasiya akan abin da Isra'ila take da kisan kiyashi da ganin an taka Isra'ila burki daga abin da take a wato Lebanon da fitintun da take a Gabas ta Tsakiya. To fa abin bai tsaya iya nan ba, har daga ita kanta gwamnatin Trump. A halin yanzu Isra'ila na cikin damuwa game da matakan da gwamnatin Trump take ɗauka, kamar da rahotanni ke nunawa. Ko da ana zargin Amurka na tare da Isra'ila game da hararen take a kan Lebanon, kuma kowa riga ya san cewa Amurka ɗin ta fito ta nuna cewa yarjejeniyar tsagaita wuta bata shafi wato Lebanon ba tun a farko. Wannan yana cikin gaɓon da aka saɓani tsakaninta da Iran. To duk da haka, daga baya an fahimci cewa Amurka a yanzu ta dage tana son dakatar da Isra'ila, domin Amurka na son ta rage wa kanta wato gaɓuɓuwan saɓani tsakaninta da Iran ta yadda za ta taƙaice saɓanin a cikin mashigar Hormuz da makamin nukiliya, amma batun Lebanon ya zama an wuce shi. Da wannan ne ake ganin wato Isra'ila ta fusata da matakan wato Amurka, saboda a yanzu Amurka tana ɗaukar wasu matakai da suke nuna wato suna so su yi matsin lamba ga Isra'ila tilas ta daina kai hari ga Lebanon. Wannan an lissafa shi a cikin rashin goyon baya da Isra'ila ta fara samu daga gwamnatin Trump. Daga cikin koma bayan da Isra'ila ta samu a 'yan kwanakin nan, abin da ya faru a jiya, ina zato rahoton ya bayyana, matakin da Conrad, ɗan majalisa ne, ɗan jam'iyyar siyasa ne na ƙasar Poland, inda wannan ya zo ya tashi a majalisar Poland, shi ma ɗan majalisa ne. Taro ne aka yi na 'yan majalisu a cikin ƙasar. To taro ne da akan yi duk shekara domin tattauna game da abin da suke faruwa a duniya da wato irin gudunmawar da ita Poland za ta iya bayarwa ko akasin haka, ko alaƙata da wasu ƙasashe na waje. To wani ɗan majalisa na Poland mai suna Conrad, ana cikin gudanar da zaman majalisa ya tashi ya ɗaga tutar Isra'ila. A jikin tutar Isra'ila ɗin akwai hoton 'yan Nazi, wato 'yan Nazi, Hitler da tawagarsa, waɗanda suka yi kisan kiyashi a yaƙin duniya na biyu. A cikin bayanan da ya a lokacin da ya tashi a majalisar, ya bayyana cewa abin da Isra'ila take na kisan kiyashi a Gabas ta Tsakiya ba shi da maraba da abin da Hitler ya yi. Da haka ya kira abin da suke da wato ya kira su da sababbin 'yan Nazi, irin abin da Hamas suke gaya wa Isra'ila, abin da suke aiki ne na sababbin 'yan Nazi. Ya tabbatar da cewa yara ƙanana da Isra'ila ta kashe a Gaza sun fi yawan yaran da aka kashe a yaƙin Ukraine, amma kuma kullum cewa ake Rasha ta kashe ƙananan yara a yaƙin Ukraine, an yi shiru da abin da Isra'ila ta yi, da sauran maganganu da ya yi waɗanda suka nuna rashin goyon baya ga abin da Isra'ila take aikatawa.
Odcina się policzek, amputuje się rączkę. Izrael dokonuje na naszych oczach ludobójstwa ze szczególnym okrucieństwem. Izrael to nowa Trzecia Rzesza i jego flaga powinna wyglądać.
Yan masu kallo, Allah muku rahama. Haka yayi wannan abu wanda ya ɗauki hankali matuƙa, sai dai ya fuskanci ƙalubale daga cikin gida, inda take a nan aka fara yunkurin dakatar da shi, har ta kai ga shugaban majalisa ya ɗauki mataki mai tsauri akan shi Conrad. A halin da ake ciki ma da yanzu akwai fargabar cewa zai fuskanci gurfana a kotu tare da zaman gidan gyaran hali, saboda abin da suka yi sun kalle shi a matsayin saba doka, ya riƙa ɗaga hoton Tambarin Nazi a cikin majalisar Poland. Saboda haka yana cikin tsaka mai wuya game da abin da ya aikata. Ko da yake abin da ya shi a wajensa ba wani abu ba ne, ya san matakin da za a iya ɗauka kansa ɗin kenan. Kuma shi jam'iyyarsa dama jam'iyya ce ta take da tsatsauran ra'ayi game da ayyukan da Isra'ila ke yi, ba ma Isra'ila kaɗai ba, ƙasashen duniya waɗanda suke yin abin da ba daidai ba. Shi yana cikin waɗanda, jam'iyyarsa tana cikin waɗanda suke nuna ƙin jinin hakan. Ko da sun yi mulki, to za su ƙi goyon bayan wasu abubuwa ne da ake na zalunci a duniya. Misali, a baya wani ɗan majalisa daga cikin jam'iyyarsa ya zo a majalisa ana cikin zama, ya ɗauko wata fitila ta Hanuka. Kun san fitilar Hanuka, mun taɓa magana akan ta, wacce ake kunna fitilar Hanuka, wacce ake Hanukiya, bikin Hanukiya na Yahuda da ake a Jerusalem. Wasu fitilu ne guda tara ne ina ji ake kunna ɗin wanda ake hure su, wanda mun ce suna da tarihi. To ya kunna fitilar Hanuka, sai ya zo da wato fire extinguisher, abin da yake kashe wuta haka, irin ya fesa ruwa a jiki ya kashe wannan fitila. Wannan ma janyo cece kuce, wanda kai tsaye hakan yake nuni da baya goyon bayan abin da Isra'ila take a Gabas ta Tsakiya, bal ma baya goyon bayan wato mamayar Isra'ila ga Gabas ta Tsakiya. To shi ma Conrad, wannan dan majalisa, abin da ya yanzu ya yi shi daga dara, ya san kuma abin da ka iya biyo baya. To fa Isra'ila ta yi martani, kamar da muka ce muku, Isra'ila ba ta ƙasa a gwiwa wajen yin martani dandanan na diplomasiya idan aka taɓa ta, tana da saurin martani. Wannan kuma yana ɗaya daga cikin salo na marasa gaskiya. Galibi galibi marasa gaskiya ba sa bari magana ta daɗe, sai sun lalubo wani abu da za su kare kansu, saboda gudun kada wannan abu ya zo a duniya a gano ƙaryarsu. Da haka dandanan Isra'ila take martani, tun sun yi masa martani, sun yi Allah wadai, su nuna cewa abin da ya kin jinin Yahudawa ne. Wannan ɗabi'a su ce, duk wanda ya magana shi wancan kansa, wancan na Koriya ta Kudu, shugaban ƙasar Koriya ta Kudu, kun ga ai cewa suka yi abin da ya kin jinin Yahudawa ne, suka yi Allah wadai da hakan. To wannan shine abin da ya faru a ƙasar Poland, wanda hakan kuma baya ne ga Isra'ila. To bari mu koma majalisar Amurka. A majalisar Amurka nan ma an sake samun sauyi daga 'yan jam'iyyar Republican, waɗanda su ne jam'iyyar su Donald Trump, waɗanda su suka fi tsatsauran ra'ayin Yahudanci da marawa Isra'ila baya. Gidan talabijin ɗin CNN na ƙasar Amurka ya gabatar da wani bincike mai tsada game da koma bayan da Isra'ila ta samu a wajen 'yan jam'iyyar Republican, jam'iyyar su Donald Trump, inda magoya bayan Isra'ila ɗin ke ƙara suka linka, suka wuce, wato me ake cewa, suka ɗara waɗanda suke a makiya, waɗanda ba sa goyon bayan Isra'ila sun ɗara waɗanda ke goya mata baya. Misali, muka duba binciken da ɗan jarida gabatar, ya ambaci net favorability of Israel, wato iyakar masu goyon bayan Isra'ila da waɗanda ba sa goyon bayan su. An ambaci among GOP under age 50 ko under age 50, wato a cikin 'yan Republican waɗanda ke ƙasa da shekaru 50, za mu ga wato daga shekara ta 2022 zuwa yanzu shekara ta 2026, ko mu ce a shekara ta 2022, 2022, Isra'ila tana da magoya baya daga matasan Republican masu ƙasa da shekaru 50, daga 18 abin da ya 40 zuwa 50, waɗanda su ne suka fi tsatsauran ra'ayin marawa Isra'ila baya. Waɗannan a shekara ta 2028 suna da maki, yawansu sun ɗara waɗanda ba sa goyon bayan Isra'ila da maki 28, shi ne aka sa plus 28 points. Wato sai zamanto wato a shekarar 2022 masu goyon bayan Isra'ila kaso 64 ne cikin 100, yayin da waɗanda ba sa mara mata baya kaso 36 ne cikin 100. Sai zamanto sun ƙaru a kansu, tunda in aka yi 36 by 36 zai bamu nawa kenan? Zai bamu 72. Kaga daga 72 in an haɗa zai baka wato abin da zai rara shine 28, sai zamanto an samu maki 28 kenan, sun ɗara su da maki 28. Sai zamanto percentage ɗin masu marawa Isra'ila baya sun fi waɗanda suke, sun kusan linka waɗanda ba sa mara mata baya. Wannan a shekara ta 2022 kenan. To amma zuwa shekara ta 2025, shekarar ta gabata kenan, waɗanda suke marawa Isra'ila baya sun ɗara waɗanda ba sa mara mata baya ne kawai da point 2, kamar da kuke gani an sa minus 2 points, wato sai zamanto da maki 2 kaɗai suka ɗara, sai zamanto sun kusan yin 50 by 50. Su suna da, sun zama su ne 59 a 51 cikin 100. Su kuma wato masu marawa Isra'ila ba su ne 51 cikin 100, yayin da su kuma waɗanda suke ba sa goyon bayan Isra'ila su ne 49.
Kaga da maki 2 kaɗai suka ɗara su in ka raba percentage ɗin a tsakanin su. Kaga sun kusan yin kunnen doki. Cikin shekara nawa kenan? A cikin shekaru 2022, 2023, 2024 zuwa 2025, a shekaru 3 kenan, Isra'ila ta rasa magoya baya da yawa. An waye gari wato da magoya bayanta sun kusan linka waɗanda ba sa mara mata baya, yanzu kuma sun yi kunnen doki. Waɗanda suke mara mata baya yawan su kusan daidai yake da waɗanda ba sa mara mata baya, da kawai maki 2 suka ɗara su. Yayin da zuwa yanzu, kamar da kuke gani a hoton, sun sa now, yanzu kuma minus 16, wato minus 16 points, sai zamanto wato su sojojin, wai sojoji masu marawa Isra'ila baya yanzu sun ɗara abin, wato reshe ya juye da mujiya. Madadin da su waɗanda ke mara Isra'ila baya suka ɗara waɗanda suke ba sa mara mata baya da point, wato maki 28, to yanzu kuma waɗanda ba sa goyon bayan Isra'ila sun wuce yawan masu goya mata baya da maki kusan 16. Ya za mu raba abin? Yadda za mu raba abin shine za mu fahimci cewa percentage ɗin waɗanda ba sa goyon bayan Isra'ila a yanzu ya kai su ne wato kaso 58 cikin 100. Kaso 58 cikin 100, yayin da 42 ne ke mara mata baya. Kaga in ka raba percentage ɗin a tsakaninsu, kowanne zai ɗauki kasan da zai ɗauka, zai ɗauki kaso 42 biyu kenan. In ka ƙara 16 a kai, sai zamanto waɗanda ba sa goya baya sun ƙara da maki 16, sai zamanto sun samu kaso 58 cikin 100 na waɗanda ba sa goyon bayan Isra'ila, yayin da waɗanda ke mara mata baya suka tsaya kaso wato 42. Wannan kaso na farko kenan, masu tsatsauran ra'ayi, waɗanda galibin su matasa ne 'yan shekaru 50 abin da ya ƙasa, 'yan ƙasa da 50 kai. To ga kuma 'yan tsaka-tsakiya, wannan su ne ɓangare na biyu wanda ya rubuta with wato moderate liberal GOP. 'Yan Republican ne masu tsatsauran ra'ayi, masu matsakaicin ra'ayi kai game da marawa Isra'ila baya. A shekarar 2022 sun ɗara waɗanda ba sa marawa Isra'ila baya da maki 26. Amma zuwa shekarar 2026, bayan shekaru nawa kenan, shekaru 4, sai gashi a cikin waɗannan 'yan tsaka-tsakiyar masu waɗanda ba sa mara Isra'ila baya sun fi yawa har da maki 9. To Allah muku rahama, ku duba yanda waɗanda ba sa goyon bayan Isra'ila suke ƙara yawa. To sannan in muka sake duba ta fuskar 'yan takara, a da yana daga cikin aibin ɗan takara ya zama wato baya goyon bayan Isra'ila. In baka goya bayan Isra'ila baya, akwai yiwuwar ba za ka ci zaɓe ba. To kamar da kuke gani a wannan hoton, wannan ɗan takara ne na ƙasar Amurka. Ɗan takara ne mai suna Thomas Massie, mai suna wato Thomas Massie, kamar da kuke gani a jiki, gashi nan ga jihar sanan KY04. A ala halin, ɗan takara ne da baya goyon bayan Isra'ila, baya goyon bayan a riƙa ɗaukar kuɗaɗen Amurka ana siyawa Isra'ila makamai. A da ba shi da chance na ya zama shugaban ƙasa, to amma yanzu yana da chance na ya zama shugaban ƙasar Amurka, ya ci zaɓe da kaso 71. Da kaso 71 cikin 100. Wannan ya nuna cewa Isra'ila ta rasa mafi rinjayen goyon baya a Amurka. Bakin jininta yana ƙaruwa, yana ƙara linkuwa. To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama. Dama dai masu magana na cewa ramin ƙarya ƙwararre ne, sannan a juri kai tulu rafi, in ji Bahaushe. Da haka da irin kashe-kashen da Isra'ila ke yi a Gabas ta Tsakiya, ku daina kallon haka a matsayin nasara, faɗuwa ce. Galibi wanda yake fankama da ƙarfi, da ƙarfin zai cinna kansa wuta har ya kai ga ya rushe kansa a ƙasa. Da wannan ne muke cewa wannan ya nuna cewa Isra'ila faɗuwa ta yi tun daga 7 watan Oktoba. Maimakon ta rufe abin kunya da ya same ta, sai ƙara janyo kanta abin kunya da take yi gami da rasa abokai da magoya baya a faɗin duniya. To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya muna gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.